Abin da yana bani haushi kamar a kama man mutane ba laifinsu ba, a zo a aje masu laifi. Abin da yake tafiya a Najeriya yanzu kenan. Sometimes ba mutanen mu ba su da laifi, police su zo su rubuta masu laifi wanda ba su sani ba, wanda ba su san komai a ciki ba, su aje masu laifi har kotu a kai su. Sai abin da alkali ya duba ya gani gaskiya ne kafin ya sake mutum. Na gode, Allah ba mu lafiya kuma Allah taimake mu. Amma ina ma nan wanda aka duke su, yaran mu, ina masu addu'a Allah ya tada su. Kuma shi wancan wanda ya rasu, Allah ya yafe mashi, Allah ya yafe mashi. Su wanda suka kashe shi, ina so daga nan zuwa shekara 20 su a cikin su kar wani ya mutu. Ko da ba mutum wanda ya taba su, ko ba a kama su ba, Allah sai ya kama su da yardan Allah. Bayani na kenan. Salamu. Sunana Ardo Risku Muhammad, ni ne chairman na Miyetti Allah na Benue State. Kuma jiya akwai bayani wanda na yi akan attack yaranmu wanda aka yi. Na yi bayani, Allah ya sa chairman ya nemi namba na ya kira ni. Dama ina da number shi, yana da namba na. Amma ya kira ni mu yi magana da safen nan. Kafin mu yi magana da shi, dama na kira DPO na ce yaran nan masu jikin nan muna so mu ɗauke su a wajen General Hospital wanda aka kai su na Otukpa, Ogbadibo kenan. Sai shi DPO yana kawo man wani magana wanda ni ma ban gamsu da maganan ba. Allah ya sa chairman na local government ya kira ni bayan mu yi magana da DPO. Da ya kira ni, ya gaishe ni kuma ya bani haƙuri da abin da ya faru. Kuma shi ne ya tambaye ni akan wannan magana wanda ya faru, menene yanzu nike so? Shi ne na gaya mashi abu biyu ne nike so kafi. Na farko, gawan yaron mu wanda aka kashe nan, muna so a ba mu gawan mu je a yi jana'iza na shi. Ya gaya ma DPO. Na biyu, yara wanda suke asibiti, ina so in ɗauke su a asibiti nan. Shine ya kira DPO ya haɗa mu waya duka mu. Shine DPO ya ɗan fara kawo mashi wani magana. Shine ya gaya ma DPO gaskiya abinda ya gaya mashi kuma na ji daɗi. Ya gaya ma DPO ya ce in mutum fa ko ɗan uwanka ko yaronka an yi mashi rauni ko an duke shi, to doka ya ba da in ka same shi da rai yana cikin wani matsala, doka ya ba da inda asibiti wanda kana ga zai taimake ka, doka ya baka ka je ka gaya ma police a baka izini ka kai mutum na. Kuma ya sake ya gaya ma DPO, mutanen nan wanda aka yi masu haka, DPO ya yi bincike, shi da kanshi ya sani yaran nan ba ɓarayi ba ne, haka ne kawai aka yi attack nasu. Amma abin da shi chairman ya gaya ma, ya ce mutane sun ce an yi masu kidnapping waɗansu mutane ne, amma kuma ba wai na yara ne suka yi wannan laifi ba. An gansu suna kan mashin, su guda huɗu suna kan mashina nasu suna tafiya, an je an tare su, an yi masu wannan abu. Shi DPO ya tabbatar da haka, haka ne ko? DPO ya ce eh, haka ne. Ya ce to wani magana ne DPO yana ce ai ba za a ɗauke su a kai su wani asibiti ba? To gaskiya na ji daɗin bayanin shi. Saboda sometimes abinda yana kawo matsalan a Najeriya, su ma'aikata wanda Allah ya ba su dama, wanda aka ba su dama su tare rayukan mutane, su taimaki mutane. Saboda wallahi jiya yaron nan ya yi awa 1 da aka kawo su suna kwance a gaban DPO. Abinda ya farko da aka kawo su, abinda ya kamata DPO ya yi a matsayin shi hukuma ne, a matsayin shi mai taimakon mai rai ne, ya ɗauke su ya kai su asibiti. Kusan awa 1, awa 1 da wani abu, mutumin yana kwance gashi, rai yana tafi yana dawowa, amma ba a kai shi asibiti ba. Sai da na kira wani yaro daga can, ɗan uwanmu, shine chairman na Okpokwu Local Government, amma baya waje, yana Kogi. Sai da na kira shi a waya, na sa shi ya ɗauka mashin ya je ya bi har ya shiga Benue, har ya je wajen yaran nan suna kwance, duka an cire, ba riga ba wando. Haka ya same su kuma a gaban police, ba ko ɗaya, dukkan su a kwance, ba mai iya tashiwa, ba mai iya magana. Kuma police bai ɗauka doka ya ɗauka mutanen nan ya kai su Hospital ba. Sai da ya je, har Allah ya sa ɗaya ya rasu a wajen, ya fi awa 1 a gaban DPO. Haka ne ya kamata police ya yi aikin shi? Tun da farko mun sani an kawo masu mutanen nan, gawaki ne dukkan su uku aka kawo masu. Amma me ya kamata? Mutanen wanda suka kawo su dole ya tsare su, ya tambaye su, kuma ko a ina ne da a kai su, kuma su a riƙe su tukun. Saboda in an ce mutumin an kama, ko an ce an kama waɗansu, ko an yi kidnapping waɗansu, to ina wanda aka yi kidnapping nasu? Kuma a'a, don an ga mutane kawai ba a wajen ne aka same su ba, a hanya kawai doka ya bada a kama su a kashe su. Wallahi manya masu cikin gwamnati, ya kamata ku dinga kira sarakuna ana meeting da su, kuna meeting da su, kuna gaya masu gaskiya. Kuma da jami'an tsaro, manya-manyan jami'an tsaro irin kowane division, ya kamata kuna kira su, kuna masu nasiha, kuna masu gargaɗi. Wallahi magana wanda nike faɗa, in ya yi ma wani zafi to ya duba shi ya gani. Amma in da a ce kowaye wanda ya yi laifi, wallahi duk mutum wanda an ce ko ci ɓarawo ne, to duk doka wanda an aje ma mutum wanda mai kai ko mai sata akuya, ko mai sata akuya, balle mutum wanda zai kama mutum ya je ya ɓoye shi. Ya kamata wannan a san wani irin dokoki ne za a ɗauka a kansu. Amma ba mutane wanda suke zuwa a hanya ba, wanda suke tafiya a hanya bai san komi ba. An taɓa mutum ya ce ya yi wannan aiki, ka kama mutum, ka kidnapping na ce cikin gari da daddare, kuma da safe ka zo cikin gari. Ko ci dabba ne zai yi irin wannan aiki? Saboda haka magana wanda ciyama ya gaya ma, wallahi na ji daɗi tun da ya kira DPO ya gaya mace, ya ce DPO ya tabbatar mutanen nan ba ɓarayi ba ne. Na ji daɗi. Ba abin da yana bani haushi kamar a kama man mutane ba laifinsu ba, a zo a aje masu laifi. Abin da yake tafiya a Najeriya yanzu kenan. Sometimes ba mutanen mu ba su da laifi, police su zo su rubuta masu laifi wanda ba su sani ba, wanda ba su san komai a ciki ba, su aje masu laifi har kotu a kai su. Sai abin da alƙali ya duba ya
Bismillah.
Salamu alaikum, sunana Ardo Muhammad. Zan yi wannan magana akan abin da yake faruwa a Najeriya yanzu. Abubuwa wanda yake faru da mu Fulani. Ni yanzu nan abin ya riga ya shiga man duhu. Abin da yake faru da mu Fulani, ni ma na rasa ina ne ma za a kai ƙara ma. Amma wannan magana zan yi shi yau. Kuma ina so wannan magana za a tura shi ya je ya samu ciyaman na Okpokwu Local Government game abin da ya faru yau da safe a kan yara wanda aka yi attack nasu su guda fudu. Ɗaya ya samu ya tsere. Wanda ya tsere shine ya kira mu a waya kafin muka fara bincike. Kafin su vigilante wanda suke so su ɓoye yaran nan su kashe su, suka ji dai kowa ya ji bayani. Suka ɗauka yaran suka kai guda uku, suka kai su a hannun DPO na Bokolo. Kuma abin mamaki, sun ce sun jefar da su a gaban ɗan sanda, kuma ko mutum ɗaya ba tsare ba, kuma har ɗaya ya rasa rai. To, amma muna addu'a Allah sa sauran yara Allah ya tada su. Amma ni zan gaya ma Ina so magana ya kai kunnen ciyaman, kuma ya kira sarakuna wanda suke ƙauye. Wallahi abubuwa ya ishe mu, abubuwa ya ishe mu. Bani da lokaci a yanzu nan wanda mutum yana barazana da ni don in ji tsoron shi a duniyan nan. Amma ina addu'a har Allah ran da za Allah karɓi raina, kada a ce ni ne na haddasa wani fitina wanda ba gairan ba dalili. Amma a gaskiya wannan abu, sarkin nan ya yi ƙoƙari ya kira mutanen nan su kawo yaran wanda suka yi mamu wannan ta'addanci. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Ni ne na faɗi wannan magana. Ba zan yadda ba da wannan ta'addanci wanda ake yi mamu. Ka duba kwanakin baya a Kogin nan, aka je aka kashe mutanenmu ba gairan ba dalili a gida. An kashe yara, an kashe mata, an kashe mazaje ba gairan ba dalili. Kuma har yanzu ba wani mataki wanda gwamnati ya ɗauka. Kuma a ce mu Fulani in mun tashi za mu yi ma, in mun ga abin da ya fi ƙarfinmu, in mun yi report ba a ɗauka ba, in Fulani kaɗan sun ce su ba su yadda ba, in sun je sun taɓa waɗansu mutane kaɗan, a ce wai dukkan mu Fulani wai ta'adda ne. Mutanen wanda suke tare mu suna kashe mu su ba ta'adda ba ne. Yanzu akwai Fulani wanda zai iya ya kashe, ya duki mutum, ya ɗauki mutane ya kai su police station, ya je aje su kawai ya tafi abinsu. Har ɗaya ran shi ya rasu, har ɗaya don azaba, duka da takawa ya kawo mutuwan shi, kuma a bar shi a wajen a gaban ɗan sanda. Kuma a ce Najeriya ana so mu zauna lafiya? Kuma a ce Najeriya wai kar wani ya ɗauka doka a hannun shi. In ba a so wani ya ɗauka doka a hannun shi, to hukuma su tashi su yi aiki. Wallahi in ba su yin aiki, ba abin da zai hana mu mu ɗauka doka a hannunmu. Ba abin da zai hana mu, sai dai a yi abin da za a yi mamu. In za a zo a kashe mu ko a zo a kama mu, sai dai a kama mu. Wallahi in hukuma ba sa ɗauka su kama mutane wanda suka yi mamu, mu ma ba za mu yadda ba. Rai rai ne, kowane rai, kowa yana so ɗan uwan shi, kuma kowa yana so yaron shi. Kuma rai guda ɗaya ne, ran da aka cire maka rai, an cire maka rai kenan. Sai dai in akwai wani wanda zai gaje ka, in baka da wanda zai gaje ka kuma ka tafi, ka tafi kenan. Saboda haka na yi wannan magana ya shiga kunnen chairman na local government, ya kira DPO, kuma zan ɗauka mataki na hukuma, zan kai ƙara, kuma zan yi daidai abin da hukuma yana so a yi. Amma in mutanen nan ba su tashi ba, in mutanen nan Allah ya sa su ne ajalinsu, kuma ba a kama kowa ba, to mu ba wawaye na ba ne. Mu ma muna son ranmu. Abin da zan faɗa kenan, magana wanda zan faɗa, Allah sa magana na ya shiga kunnen ciyaman. Salamu alaikum.